Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawan sanarwa domin ka ci gaba da samun bidiyo.
Malam, ni ina jin karatuttukanka shekaru da yawa, kuma na san ƙoƙarinka wajen wayar da kai na al'umma akan nisantan ta'addanci. Amma sai na ga kwana uku wani ya rubuta wai kana goyon bayan ta'addanci kamar Alƙa'ida. Ni dai ban yarda ba, amma ina son don Allah malam ya yi bayani. Babbar magana go? Akwai bukatan bayani ko a yi haƙuri a wuce? A yi bayani? Ba zai ci lokacin karatu ba?
Shi ma karatun ne, Allah shiga ta. Yawa.
To. To, akwai maslahar yi kuka ce? To, abin da zan faɗa ba haka ba ne. Wannan shine amsa a taƙaice, in kuma kana son ƙarin bayani sai na ƙara ma ko ɗan kaɗan. Na farko, duk wanda ke bin da'awata da karantarwa na kamar shekara 15 da suka wuce zuwa yanzu, baya buƙatar na bashi amsa. 15 years zuwa yanzu baya buƙatar na bashi wata amsa. In na ce 15 years, daga wani shekara? Tun daga wajen 2006 ko 5, 5 to 6 ɗin nan, baya buƙatar na bashi amsa, don in mutum yana arewacin Najeriya kuma yana jin Hausa, in dai zai adalci, bai san mutum ɗaya da ya tashi ya shiga birni da ƙauye yake da'awa wajen wayar da kan matasa daga nisantan ta'addanci irin abin da na yi ba. In dai mutum zai adalci, saboda na shiga jihohi da yawa na yi wannan. Zan ba da misali, a shekara 15 na yi muhadara akan wannan a Bauchi sun fi guda 30. A cikin ATBU hatta makala sanda in rubuta pamphlet na raba wa ɗalibai na karantar da su akan muhimmancin nisantan wannan. Na biyu, na yi a Gombe na karantar. Na uku, zan iya tunawa na tafi har Maiduguri an gayyace ni. Na je har masallacin Alhaji Muhammadu Indimi, na yi limancin Juma'a, na yi hutuba a kai, na kuma yi muhadara a wurin akan nisantan ta'addanci. Gayyata na aka yi. To, ga wani ya ce shi da shi aka je ma na Maiduguri. A lokacin shiga garin ma ba a iya yi, amma haka na shiga garin na je kuma na yi wa'azi na fito, shi da shi aka tafi. Ba a Najeriya ba, na shiga har Nijar, garin Difa, akan wannan matsalar bisa ga gayyatan su Alhaji Musa, wani ɗan kasuwa. A gidansa na zauna kwana 3 ina yawan wa'azi matasa, ina wayar musu da kai akan abin da ya kunno kai, su yi haƙuri, su yi wa malamansu dattawa biyayya, su yi makaranta, su yi karatu, kuma su riƙa kiyaye doka. Na je Katsina na yi, Sheikh Yakubu Musa Katsina shi ya gayyace ni. Na je Katsina, in akwai 'yan Katsina za su san wannan. Na je na gabatar da muhadara da semina wa matasa, mun je da ɗan uwa Malam Muhammad Kabiru Haruna Gombe. Ni akan wannan na yi makala a rubuce ne aka raba wa duk members da ke wurin akan nisantan ta'addanci. Na je Kano an gayyace ni akai. Gayyatan da aka min, wanda ya gayyata akwai Dr. Abdullahi Getso, maybe an san shi. A ƙofar gidan Alhaji Gwarzo Marigayi, ina ga ya rasu, a ƙofar gidan na yi muhadara akan wannan. Waɗannan kaɗai misalai ne 'yan kaɗan da nake bayarwa. Har a nan Abuja an taɓa gayyata na, na zo masallaci na Life Camp wajen su Sheikh Tajuddin, a nan wurin na yi muhadara. Wannan duka a waɗancan shekarun, kuma in na yi mafiya yawa nakan rubuta hatta pamphlet ko makala, wata da Hausa, wata da Larabci, in zaunar da matasa ina karantar da su a kai. Wannan na yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Yanzu wannan misali da ya ce da shi aka je, ba wai bayyana kai ba, yanzu yana da masters a electrical engineering. To, a lokacin da ya shiga cikin fitinar ta kunno kai, ya shiga cikin tafiya ta ta'addanci. Ni na zaunar da shi, na masa nasiha, na ja hankalinsa ya dawo, zai bar makaranta ya ci gaba da karatunsa. Yanzu ya yi digiri, ya yi masters, ko ma'aikacin gwamnati ne. Gashi dai na zaune nan, ban diga muku ai ba ku sani ba ko? Wannan misali ne.
Kuma irinsu a cikin Abuja wanda suka taso daga Gombe, daga Kano, daga Kaduna, da yawa ba za su irgu ba. A nan in nace rubuta min sunayen matasan da suka ɗauki zafin kan, wasu sun bar karatu ma za su fita a ƙasar, wasu ma sun fita a ƙasar na sa a ce a dawo da su a zo a musu nasiha, suna da yawan gaske. Ko a nan wurin nace rubuta sunayen wasu gabanin a tashi, za ku sha mamakin adadin sunayen da zai rubuta. Duka waɗannan mutum ya yi su ne don neman yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Abubuwan da suke faruwa lokaci na san ana ta yin jefe-jefe da makamantansu, wasu abubuwan suna faruwa ne don manufa ta siyasa. A duk lokacin da Allah ya jarrabe ka da ka samu karbuwa ko kuma aka baka wata amana kake kwatanta ƙoƙarinka, to kuma ba zai yi ka zauna lafiya ba. A ko ina ne, ko limancin Juma'a muke, masallacin kaifi na wani cika, baka zama lafiya. Kawai sallar Juma'a, wallahi baka zama lafiya. Sai ka ga ko sallar Juma'a ne ba za ka zauna lafiya ba. To bare kuma al'amari na duniya. So waɗannan abubuwa ba sa ta da hankali. Babban burinmu shine Allah ya ba mu ikon yi don neman yardarsa, kuma Allah ta'ala ya sa kada mu ci amanar abin da aka ba mu. A wannan gaba, abin da nake gaya wa masu sauraro na da 'yan uwana, ba tare da kula da mata wani ɓangare suka fito ba, da Allah irin waɗannan abubuwan, duk wanda ke tare da ni ban yadda ya zagi wani ba, ban yadda ya wani kasafi ba, ban yadda ya aibata wani ba, ban yadda ya daki wani ba, ban yadda ya komai ba. In mutum ya yi magana da ga bai dace ba, ka masa nasiha. In ya zo da labarin da bai dace ba, ko gaba da gaba ne ko a rubuce ne, ka ce masa ba haka ba ne, ka gyara. Idan ya ɗauka fa ni'ima, bai ɗauka ba shi da Allah. Ba a nan za mu tabbata ba, akwai wata rayuwa bayan wannan ta duniya. Gaba ta gaba, abin da nake faɗa karantar da addini ne. Waɗancan ko muhadarar da aka yi, fahimtar mutum na addini yake. Kuma constitution na Najeriya, kundin tsarin mulki na shekara ta 1999, a matsayina na ɗan Najeriya ya bani ikon yin addini na. Idan ka duba section 38 subsection 1 constitution, ya ba wa Isa damar ya yi addininsa. So idan na yi fatawa ta addini, ba wai ra'ayina ba ne, fahimtar addini ne a wannan lokacin da na faɗa. A fahimtar addini nan ina iya dacewa, ina iya yin kuskure. Idan na dace ka ɗauka, in ka ga ba daidai ba ne ka bari. Ni da kaina in na yi fatawa na ga kuskure ne, ina canjawa. A rayuwata na canja fatawa ta fi guda 100. Na yi ta saboda me? Saboda ilimi karuwa yake yi. Imamu Malik rahimahullah yake cewa duk malamin da bai iya yin fatawa ya warware ta in yayi kuskure, baya tsoron Allah. Shi ya taɓa fatawa cewa tsefe yatsu a alwala bid'a ne. Ɗalibinsa Ibn Wahab ya ce masa fa akwai hadisi. Da ya zo washe gari ana tambayansa tsefe yatsu Allah, sai ya ce sunna ne. Kaga take me? Take gyara ta. Imamu Shafi'i rahimahullah yana da fatawoyi kala kala da za a ce wannan fatawa ne kadima, wannan fatawa ce jadida. Kowanne idan ka tara sun fi guda 5,000. Kadima sai a ce tsohuwar fatawa gabanin ya fita a garinsa, da yana zaune a garin ne, bayan ya yawon duniya ilimin sa ya ƙaru, sai ya zo ta warware fatawoyin da ya yi. Wannan shine alamar tsoron Allah. In kai abu fatawa in ba haka ba ne ka warware, me a ciki? A nan sau nawa zan yi fatawa in ba haka ba ne na ce to wannan fatawar na tashi a kanta? Ya sha faruwa. Kwanan nan mun yi darasi guda 100 na Shama'ilin Nabi a nan wurin. A ciki sau nawa zan faɗa abun an zo darasi in ce a'a, waje kaza kaza ne? Mafhum? Tayyib. So da haka wannan.